Wa annabin mai mutunci, mutunci ka mutunta. In ka ce wa annabi mai kyauta, kyautar ka mutunta. Ba wai kyautar ce ta yaba annabi ba, a'a, duk abin da ka raba annabi da shi, mutuncin abin ka fito da shi. Me yasa? Ɗaba bada'an wa ɗaba maktaman. اللهم نسألك أن تصلي على هذا النبي الكامل من أكملته بكل كماله، سيد الفروع وسيد الأصول، محمد الحمد والتحميد، وهو الحمد لله رب العالمين، سيد الأعظم الذي عظمه ربه غاية التعظيم، إمام البرية والبرايا، سيد السادات، قائد غر المهجلين، أكرم الأكرمين، إمام حتى في الأنبياء، رسول حتى في المرسلين، كريم من أكرمه ربه بكرامته، سيد العرب والعجم، تاج العز والكرم، حقيقة الإيمان واليقين، رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أسألك أن تصلي عليه لما صار واقفا، صل عليه عدد من وقف بقيام رسول الله، صل وسلم عليه عدد من قال بقوله، صل وسلم على عمدة الدين الذي لولاه لا الدين ولا الأتباع الدين، لأنه هو سبب الدين، وكل من يتبع الدين لا يتبع إلا بسبيل محمد رسول الله، سبيل سلام في اكتفاء صراطه، هو الباب للمولى وليس سواه، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tsira da amincin Allah duka sun tabbata ga fiyayyen annabi mafi girma da isa, wanda ko hauka baya cewa ga irin shi, kasaitaccen annabi da ya buwaye da kansa, ya buwaye ga waninsa, mai suna mai daɗi wanda ambatansa kaɗai ake sai a rabauta, mafi karamci, mai kyautar da baya tsoron talauci, annabi malami, annabi attajiri, basaraken Ubangiji, wanda ba a samun wani mai mulki gaban mulkinsa, shi kadai mafaɗi mai kul da kul, in ya faɗi Allah ya faɗi, in ya shiru dole a tsaya. Abin da ya ce shi za a yi, abin da ya ce a bari a bari, shi ne kawai mafita. Mafi cika wanda ba inda ya tawaya, salimin an kulle aibi, duk inda ka bi annabi ya cika, girma ya samu, isa ya samu, muƙami ya wuce, matsayi shine girma, komai Allah ya tare shi hannun annabi. Don haka ba a cewa ga mai girma kusa da annabi sai a kafirta. Mai girma kusa da annabi sai a kafirta. A'a, ga annabi mai girma, ga annabi mai girma, ga annabi mai isa, ga annabi mai mukami, to duk wanda za a kawo bayan wannan sai dai ƙasa. Wa kullu kabirin indahu lasagiru. Duk girman mai girma gaban annabi ɗin ƙarami ne, ɗan ƙarami ne. Wani tasiri baya motsi gaban na annabi, tasiri baya motsi gaban na annabi. Shi yasa shari'atuhu mansukhatin li kulli shara'i. Da shari'ar annabi ta zo sai ta goge kowace shari'a. Yau a matsayinka na musulmi, in kana addinin Annabi Ibrahim, yau sunanka kafiri. Yau idan addinin Annabi Musa kake, sunanka kafiri. Wani addini ne addini a gurin Ubangiji? Inna dina inda Allahil Islam, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗu a wannan guri saboda babban dalili, aqwa dala'il, mafi girman sababi shine sababin da zai tara taron alkiyama. Ka kalli girma irin na kiyama, kalli girma taro irin na ranar kiyama, gaba ɗaya za a haɗu, duk abin da zai faru a cikinta zai faru ne don a nuna girman manzon Allah. Akaramakallah, akaramakallah, wa ya cancanta a so bayan wannan annabi? Wane ne abun nema bayan wannan annabi? Wa ya isa a bi shi bayan wannan annabi? Ka kalli annabi kawai ya isa, ka cire komai.
Ko dan kyan annabi a so sayyidina Rasulullah. Ka taɓa jin halitta irin shi? Munazzahun an sharikin fi mahasinihi. Yace fajawharul husni fihi ghayra munqasib. Shi annabi wani abu baya raɓuwa da annabi ya girmama annabi. Ba a cewa ga wani abu ya zo jikin annabi ya ɗaga annabi. Duk abin da ya raɓu da annabi to da annabi yake ɗaguwa. Ka gane ai ɗabi'u Allah ya yabi annabi da wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba wai ana nufin annabi na da ɗabi'u masu girma ba, a'a, annabi na saman ɗabi'u. Ba ɗabi'u ne suke tasiri a annabi ba, tasirin annabi ne ke juya ɗabi'a. Wanda ya tuka mota, wa yake sarrafa ta? Wa yake sarrafa ta? Direba. To annabi shine direban ɗabi'a mai kyau. In ka ce wa annabi mai mutunci, mutunci ka mutunta. In ka ce wa annabi mai kyauta, kyautar ka mutunta. Ba wai kyautar ce ta yaba annabi ba, a'a, duk abin da ka raba annabi da shi, mutuncin abin ka fito da shi. Me yasa? Ɗaba bada'an wa ɗaba maktaman. Babu wani abu da zai zo yanzu a ce shi yawa annabi tsarki, babu shi, babu. Duk wata ƙofa Allah ya rufe. Babu wata ƙofa da za a ce ga wani ya hidimta wa annabi hidimar da za a yi mai gori. Ko akwai? Ko akwai? Yana da wane balle ce ya girme shi? Yana da ƙari ne balle ce ni ma abin da ya sani na sani? Na'am, ba shi da su. To wa ya taba biya mai karatu? Eh, ina malamin shi? Sai ka ce sarkin shi sani gulbuka zan ta biya ma dan baka mantuwa. Ko ya taɓa mantawa? Wa qur rabbi zidni. Kai, girma sai annabi. Oh, wani annabi cewa ake kakka ƙara tambaya, bari riƙe abin da baka kace ka gode. Wa kuz ma ataituka wa kun min shakirina. Riƙe abin da na baka kace na gode. Annabi Musa, kar ka ƙara cewa in baka wani abu. Aya fa 9 aka bashi, amma aka yi mai iyaka. Wala qad atayna Musa tis'a ayatun. Mun ba Musa aya guda 9. A wannan aya guda taran, a aya taran Allah yake cewa kar ka ƙara roƙon wani abu, ka ce ka gode. Shi kuma ce mai ake ƙun rabbi zidni, ce ne in ƙara ma mana. Shi ba 9 aka bashi ba, ba 9,000 aka bashi ba, ba miliyan 9 aka bashi ba, duka duka aka ba annabi duka. Nabiyul kulli man a'tahu Allahul kulla. Duk abin da ka sani na girma ba a rage wa annabi ba, dan ba bashi aka yi ba, cewa aka yi ɗibi. Girma ya ƙare, girma ya ƙare.
Ya ƙare.
Ɗibi ai karamci ya ƙare a nan. Kowa yana da iyaka banda annabi. Duk wanda ya tafi ya ce kai ɗaya, kalli inda zaka taka. Shi kuma ce mai ake taka inda ka ga dama. Inda kai shi ne yayi wa Allah, abin da kai shi yake burge Allah, abin da kace shi ne ra'ayin Allah. Ko me kace haka Allah yake so a yi kawai. Babu fa irin annabi, babu fa irin annabi. Ka gama nazari, ka gama tunani, ka dawo. Kuma daɗin ta shi, duk yadda ka kai, duk yadda ka kai haka take, ba za ta canza ba. Duk inda ka kai da iya yabo, ka yabi wanda ba annabi ba, iya inda ka yaba ne, iya inda ka yaba ne. Shi kuma yababban Allah ne, yababban Allah ne. Mifitahul jannati, kowa aljanna yake so ya shiga, shi kuma shi yake buɗe aljanna. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yake buɗe aljanna. Kowa so yake ya haɗu da Allah lafiya, shi kuma shi ne haɗuwa da Allah lafiya. Bin shi shi yake sa a haɗu da Allah lafiya. Ƙarshen girma, duk wanda ya rayu yau da girma sunan shi musulmi. Haka ne? Duk wanda ya rayu da girma sunan shi musulmi. Wa ya shiga musulunci ba da annabi ba? To shi kuma nashi musuluncin da wa ya shiga? Na'am, a tuno wa ya zama musulmi da ba da wa ashhadu anna Muhammadu rasulullahi ba? Waye? To shi kuma da wa ashhadu anna wa ya shiga? Karwakan lahu shine baban kowa fa. Eh, duk girman ka san babanka ya girme ka. Haka ne ko ba ka ba ne? Haka ne. To annabi abul kauni.
Baban ko ya girmi kowa kowa, har Annabi Adamu, ko ba ka ba ne? Bi zikirin lazi min zikrihi tiba qablahu ala adamin idh kana far'an mu'assalan. Babu wani halitta gaban annabi mafi ƙayatuwa cikin manzanni. Kowane annabi in Allah ya turo ya fi zamanin kyau. Kun gane ai? Kowane annabi in Allah ya turo ya fi 'yan zamanin sa kyau. Allah bai taɓa turo wani annabi mummuna ba saboda ka aibata shi. Allah bai taɓa turo wani annabi da wani aibu da za a kalla a aibata shi ba. Shi kuma annabi da aka tashi turo annabi, sai aka turo shi da kansa kawai. Ka gane ai? Ba shi da wata sifa mu'ayyana wacce za ka kalla annabi kawai ka ce shine na ɗazun nan. A'a, na yanzu daban, na ɗazu daban, na anjima daban, na gobe daban, na jibi daban. Kuma yanzu da annabi zai bayyana a nan, yanda ya so kowa ya gan shi haka zai gan shi. Ba mu isa mu ba da labarin ganin shi iri ɗaya ba,